Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin, wanda kamar yadda muka saba mukan duba abubuwa wanda suke kusa da mu ko kuma abubuwa wanda suke suna da fa'ida wajen magance matsaloli, sai mu kawo muku su, wasu mu nuna muku, wasu kuma mu faɗa muku. Kamar yadda duk wanda yake bibiyan tashar mu ta Mu Gyara Mata zai ga cewa muna ɗora bidiyoyi da yawa, wasu mu nuna muku abubuwan ku gansu, wasu kuma mu faɗa muku, mu gaya muku inda za ku same su da yadda za ku sarrafa su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba, kamar yadda likitanci na addinin Musulunci ya koyar da kuma malaman Musulunci da kuma malaman lafiya. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da wannan abin da kuke gani yake yi mai daraja, wannan abin wanda ake cewa kumfar teku ko kuma kumfar maliya. Wannan shi ne ake cewa kumfan teku ko kuma kumfar maliya da Hausa kenan. Da Larabci kuma ana ce mata lisanul bahar ko zabadul bahar. Zabadul bahar ko kuma lisanul bahar, kumfan teku ko kuma kumfar maliya. Da Turanci shi ne ake cewa cuttlebone, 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 C-U-T-T-L-E bone na ƙashi. So wannan shi ne ake cewa kumfar maliya, kumfan teku. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da kumfan teku, kumfar maliya wajen girmama nonon mace. Idan mace tana so ta girmamar da nononta ya ciko ya girma sosai, za ta iya amfani da wannan hanya da za mu faɗa, wanda in dai ta yi amfani da ita to da yardar Allah za ta ga ya ciko ya girma cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. In ta yi amfani da wannan kumfan teku ɗin, wato kumfar maliya. Kun ga dai yadda take zuwa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yau akwai wani haɗi da nake miki, akwai wani haɗi da muke haɗa kitsen damo, da wanda muke amfani da kitsen damo ne muke haɗi da shi, wanda kika yi magana na ƙarin daɗi, da kika yi magana ƙarfin sha'awa da iya gamsar da namiji ya zamana kamar ka mallake shi. To da wannan kitsen za mu haɗa miki shi. To shi kuma kitsen ne sai da rana ake sa shi, saboda dole da rana yake amfani, sai ya narke, sai a samar da man shi tukunna, sai a haɗa miki da sinadaran da za a haɗa. Shi ne ma abin da ya ɗan tsaida mu ba ma haɗa kayan naki ba mun tura su.
Insha Allah kamar yadda muke magana akan domin girmamar da nono, ta sa nono ya girma ya ciko, so za a iya amfani da wannan kumfan teku ɗin. Ita dai wannan kumfan teku ana samun ta ne a teku. Idan ruwa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa zai yi kumfa, to sai ya kaɗo kumfar nan teku, sai ya kaɗo kumfar nan ta zo bakin kogi. Idan ta zo bakin shi sai ruwan ya koma. To wannan kumfar ita ce idan ta bushe sai ta yi kasko kasko, sai ta yi irin wannan. To ita ne ake amfani da ita wajen magance matsaloli da yawa a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To idan ana so a girmamar da nono, za a samu kumfan teku a yi garinta. Idan aka yi garin kumfan teku ko kuma kumfar maliya aka yi garinta, to sai a samu ma'uwardi ko kuma rose water, ma'uwardi ko kuma rose water. Idan aka ɗebi wannan garinta cokali ɗaya, sai a samu ma'uwardi rose water cokali biyu, cokali biyu, sai a zuba a ciki, a gauraya, a gauraya, a kwaɓa, a kwaɓa. Idan aka kwaɓa da daddare kafin ki kwanta bacci, sai ki ɗebi wannan haɗin da kika kwaɓa, sai ki shafa a nononki, ki shafa, ki shafa a nononki sosai, ki ɗan yi massaging ɗin shi ko ina ya ratsa. In kika yi wannan sai ki bar shi ya sha iska da kanshi ya bushe. Da safe sai ki samu ruwan ɗumi ki wanke. Za ki iya in kika yi wanka ki samu man kwakwa ko man zaitun mai kyau sai ki shafa da safe. To in Allah ya yarda in dai kina yin wannan kullum kullum, to za ki ga kina canjawa, yana canjawa, yana ƙara girma cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojinsa domin ku ga kuma ku amfana. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.